Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum jama'a musulmi. Har yanzu muna cikin tarihin shugabanmu Annabi Sulaimanu alaihi salam. Allah shi ba mu albarkacin shi, ba mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da manzanni. Mun yi muku bayanin inda shi Sulaimanu ya sa aka fara gina masallacin Baitul Muqaddas, wanda yake na faɗa muku cewa shi wannan masallacin uba ne Annabi Dawudu alaihi salam shi ya fara gina ta. To lokacin da aka fara ginan nashi, shi Dawudu alaihi salam shi jiki ne yake sanyawa ana wannan aikin da shi, ana aza mai duwatsu ga jiki ne don tawalu'i, kamar wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗora sanya jiki ne ga yin aikin masallacin nan nashi mai daraja, don annabawa ba su girman kai. An san kowanne su ko bai yi wannan aikin ba akwai masu yi, amma yana son ya shiga cikin wannan aiki ɗin alheri. To sadda ana wannan aikin zamanin Dawudu alaihi salam an fara shi kenan, sai wani mutum ya taho, wani dogo mai ƙarhi, sai ya ce a dakanta da aiki. An ka dakanta, ya ce a bani haƙƙina, ina da haƙƙi cikin wanga filin da za a yi masallaci. An ka ce masallaci za a yi, ce ya sani, in kuma ba a bashi haƙƙi ne shi bar su da Allah lahira. An ka zo an ka faɗo ma Annabi Dawudu alaihi salam, Dawudu ya ce a'a, ina mu ina ima haƙƙinka, faɗi haƙƙinka a baka. Sai ya ce to abinda haƙƙi ne a bashi akuya 100. Dawudu alaihi salam ya ce a bashi akuya 100. An ka bashi, mutumin ga yadda ce shi bai yarda ba, sai a bashi nagge 1000, nagge 100. Wa in mako shi bar Annabi Dawud da Allah lahira. Annabi Dawud ya ce ban yarda ba, a bashi nagge 100. An ka bashi nagge 100, yadda ya ce kuma shi bai yarda ba, sai a ɗiban mai hili wanda ya yi yawan filin masallaci, a daddasa mai itacen da binnai da unabi da itace iri-iri masu ɗiya, in ba haka nan ba shi ba zai yarda ba. Dawud ya ce a taya mai. To sai shi wannan mutumin sai ya dawo ya ce ku ci gaba da aikinku. Na zaka ne don in jarrabi Dawudu alaihi salamu in gani mulki ya sa gaba ko addini da jin tausan talikai. Ba ni buƙatar komi, ku ci gaba da yin aiki, hakika Dawudu na Allah na tubabbe na. Na jarrabe ku ne kawai. To shi Dawudu alaihi salamu sadda ya fara gina masallaci ya fara shi shekara 11 ga mulki ne, amma Allah ya aiko mai da cewa ba shi zai isai ba, Sulaimanu alaihi salam zai isai. Saboda haka zamanin Sulaimanu aka ci gaba da yin wannan aiki din. Shi Sulaimanu alaihi salam ko da ya kama mulki yana shekara 13. To sadda ya kai ga shekara 4 da fara mulkin nashi sannan ya kama gina Baitul Muqaddas. Don abin da Sulaimanu ya shina mulki shekara 40, wato ko da ya rasu yana shekara 53 su yayi na rayuwa ta yi, amma saboda Allah ya samu su albarka sun fi wasu shekara 100. To lokacin da rasul Sulaimanu alaihi salamu ta zo, wanda ya zama khalifa ta baya gare shi ɗanaina, kuma shi ya sanya ɗan khalifa tun da ran shi, sunan ɗan Ruhai Amu ɗan Sulaiman ibn Dawud. Shi ma baya gare shi ɗanai Afaya shi ya riƙa mulki. To kamin mu kai ga bayanin shi mulkin Ruhai Amu ɗin, shi dai Sulaimanu alaihi salam lokacin da Rasuwa a lokacin da yana shugabanci, jinni sun matsu sun matsu, yana sa su ayyuka irin wanda aka sa kangararre irinsu. Sai suka kai ma Iblisu ƙara, suka ce kai a shugabanmu, kai a dattijo cikinmu, ka agaje mu aikin gada Annabi Sulaimanu ka samu mai wuya ya kai mana inda ya kai muna. Sai ya ce shin abin da ka tambaye ku, yana kallafa muku ɗaukar duwatsu zuwa ginin masallaci? Sun ka ce eh, yana kallafa muna. Ya ce in kun ka kai duwatsun cikin kwandunan ku, kuna dawowa ɗauke da wani abu? Sun ka ce ba mu dawowa ɗauke da komi. Ya ce to ai kun huta ko bai so. Ba don shi na son ku huta ba, kun huta ko bai so, ku je ku hankuri hakan tunda kun samu wani hutu. Sai iska ya ɗauki maganar gakkai ma Annabi Sulaimanu. Sai Annabi Sulaimanu ya ce to da duk sun ka ɗauko duwatsun sun ka kai wurin ginin masallaci, a koma a zo musu wasu su dawo da su su aje. In sun kai duwatsun su ɗauko su kayayyaki su kawo. Sai sun ka faɗa ma Iblis sun ka ce to kaga abin da aka gudu, an samu wani aiki huta wadda an gare mu ta gushe. Sulaimanu ya ce shin kuna samun kwana da daddare ko ba ku samu? Sun ka ce muna samun kwana in dare, iyaka aikin da Annabi Sulaimanu ka samu da rana. Ya ce to ai kun huta ko bai so, ai an more, ku tafi ku ji hankuri. Sai iska ya ɗauki sautin gakkai ma Annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanu ya tara sai ce da daddare su yi aiki, da rana su yi aiki. Sun ka biɗi Iblis sun ka ce mai to ga abin da muka wa gudu. Annabi Sulaimanu ya ji maganar da an ka yi, ya ce lalle sai mu yi aiki da daddare mu yi aiki da rana. Iblis ya ce ku tafi ku yi hankuri, farin ciki ya yi kusa zakkuwa gare ku, ya kusa mutuwa. To wagga maganar da Iblis ya yi musu bai a daɗe ba Annabi Sulaimanu ya rasu. To shi Annabi Sulaimanu alaihi salamu Allah ya ba shi wata mu'jiza. Na san wasu ku za su yi mamaki ya aka yi kowane icce a cikin duniya mutane sun san maganin da shi kai. Duk mahi yawan itacen da a cikin duniya kowane icce an san maganin da shi kai. Don haka duk cucen mutane an sanya maganin su cikin itace. Ya an kai shi an ka san itace na magunguna. Wato Annabi Sulaimanu Allah ya ba mu'jiza inda duk ya biyo ga icce ko haki ko wani irin tsiro, sai shi hakin nan ya ce ma Annabi Sulaimanu suna na kaza, magani kaza Allah ya sa gare ni, ga wanda aka yi, ga wanda aka yi, ga wanda aka yi da ni in yi maganin kaza. Sai Annabi Sulaimanu shi sa a rubuta maza maza, shi wakilta wasu jama'a ga kulawa da wannan iccen da ɗiba ta a yi magani kamar da an kasa iccen ya faɗi. To da haka nan duk itacen duniya an ka sami magunguna game da su. To ran nan Sulaimanu ya kawo ga wani icce, sabon fitowa ne cikin majalisa ta yi. Sai Sulaimanu ya ce mun ga icce mi sunanka? Sai ce sunana Kharubu. Sai Sulaimanu alaihi salam ya ce mi an ma'ana Kharubu? Ya ce don fitowa ta yi ta alama game da rushe mulkinka. To sai Sulaimanu alaihi salam ya sa alama game da shi. To sai Azra'ilu ya zo inda Sulaimanu alaihi salam. Sai Sulaimanu alaihi salam ya ce Azra'ilu in ajali na yayyo kusa, domin ya saba zuwa ziyarce shi da umarnin Allah. Ya ce in ajali na yayyo kusa ka sanar da ni don in ƙara himma kamin in cika. Sai ya ce ai ajalin ya tauko don sauran ka sa'a guda. To cikin sa'an nan guda Sulaimanu alaihi salamu yasa an kai mishi ɗaki na gilas, ko ina an karo rufe shi, ya shiga ciki ya yi tsaye, ya yi ƙasandate, ya huskanci alƙibla, ya ce, Allahumma gumma alal jinni mauti, hatta ta'lamul ins annal jinna la ya'lamuna al-ghaiba. Allah ka ɓoye ma aljannu mutuwata, har mutane su tabbatar da cewa ce musun da aljannu kai sun san gaibi ƙarya suka yi. To sai Allah ko ya amshi addu'ar. Ko da an ka amshi ran Sulaimanu alaihi salamu yana riƙe da sandan nan kan dili ya dogara ta. To shi Sulaimanu lokacin rayuwa ta yi shaiɗanin aljani bai iya bi gaba gare, in ya bi ƙonewa suke, dalilin hasken da Allah ya sa ga Sulaimanu alaihi salam. To lokacin da Sulaimanu na nan tsaye Shaiɗan ya ga alamar da ya ga alama babu Sulaimanu, amma shi na son shi gani, amma shi na jin tsoro kar shi gitta wani abu ya same shi. Sai ya tara aljannu ya ce musu, anya ko akwai Sulaimanu? Ku rinka gittawa gaba gare mu gani. Kowane ya ce, to lalle ina son in gitta na, amma tsoro nake. Kai ya kamata gitta. Ya ce, a ni ho ina nika gitta, ni ka ban yarda. To an ka samu wani mai tsaurin kai dan yi taurin kai ya gwada, sai an ka ga ya wuce lahiya. To sai sun ka ce, to lalle Sulaimanu babu shi. To suna cikin wannan haliyar ana jin tsoron a isa, sai sandar ta kare, sai Sulaimanu alaihi salamu ya faɗi. Lokacin da ya faɗi, jama'a suka sheƙo aka kama shi, sai aka gane ashe sandar ba yau shike dogare gare ta ba, saboda kwarjini ne da darajar da Allah ba shi, abba gane babu shi ba, shi shekara ta yi gudanan bai da rai. To sai suka je suka ɗauko gara, suka ce suna son ta bayyana musu sadda Sulaimanu alaihi salamu ya cika. Ta ce ku aza ni wurin. An ka aza ta ga jikin sanda inda addabra da inda ya kare, tana nan tana ci, tana nan tana ci, sai da ta shekara guda sanda ga ta katse. Saboda haka sai an kasancewa shekarar Sulaimanu guda nan wurin bai da rai kamin su gane. Shine Ubangiji ya faɗi, law kanu ya'lamuna al-ghaiba lama labisu fil azabil muhin. Inda su jinni sun zam sun san gaibi, da ba su zamna cikin azabar walakanci ba. Don haka duk waɗanda ke dogara ga aljannu suna ganin aljannu sun san gaibi, to aljannu ba su san gaibi ba. Don gashi an yi ta aza musu kayan duwatsu da ƙarhuwa, suna aiki niki-niki, suna ta wahala, suna ganin kamar Annabi Sulaiman na kallon su, amma ko shekara guda yayi bai duniya. To don haka suka yi magara alƙawali duk inda take cikin duniya suna kai mata ruwa. Wannan shi ke sa sai ku ga gara duk da inda babu ruwa sai ku ga tana yin gina. Kuma kun san ginan nan da take da ƙasa take yin ta, ba ta da ƙarhin taka zuwa ta ɗebo ruwa, kuma ba ta da ƙarhin taka zuwa ta gino ƙasa. A'a, aljannu ke kai mata, kuma a ko ina take cikin duniya. Annabi Sulaimanu alaihi salam bayan cikawa ta ɗa ne wanda aka ce Maruha Amu ɗan Sulaiman ibn Dawud, shi ya shugabanci. To shi wannan mutumin nabiyina, amma ba rasulina ba. Shekara ta 7 shina shugabanci, to sai ya rasu. Baya gare shi ɗa ne wanda kace Ma'afa ya ɗan Ruhai Amu ɗan Sulaimanu, shi ya yi mulki. To shi mulki ne ya daɗe shekara 63 ya shina mulki. To sannan ya rasu, kuma salihina. Sannan shi ko ɗanai wanda aka ce Ma'asa ɗan Afaya ɗan Ruhai Amu ɗan Sulaimanu ɗan Dawudu, shi ko yi mulki. Shi kuma mutum na salihi, waliyan Allah na, kuma gurmuna. Abinda a cuta ta wato mutuwar sashen jiki yake fama da ita. To zamanin shugabanci ne, saboda nakasar lahiyar ga da gare shi, wasu suka ga sun ya kamata su ɓaɓɓalle daga biyayyar da suka wannan gwamnatin ɗin. To tun rasu Annabi Sulaimanu wasu ƙasashe na duniya sun ka ɓaɓɓalle, sun ga ba su ebin kowa sai Annabi Sulaimanu. Ya zama sauran ƙasar Bani Isra'ila ɗai ita ta tsaya ƙarƙashin wannan gwamnatin ta ɗan Sulaimanu alaihi salam. To lokacin da shi wanga ɗan nashi, jikan nashi mara lahiya ya hau, sai ƙasashen Bani Isra'ila su ko suka son ɓaɓɓallewa. Don ku ji yadda aka yi, gashi can da Annabi Sulaimanu shi ke mallakar duniya, amma kuma daga baya kowa ya kama nashi, ai kun ji mafari. To ya zama wani sarki da aka ce Maruhul Hindi, sarkin Hinduna, ƙasar Indiya, yana cikin manyan sarakuna masu mulki masu askarawa, to kuma kafiri na. Sai ya ga shi bai iya yin ɗa'a ga wanga khalifa na Sulaimanu alaihi salam, wanda ke cikin jikoki ne, ba shi ɗa'a gare shi. Sai ya ɓalle. Bayan ya ɓalle, sai yo gayya taho mulkin shi kaso shi amshe gaba ɗai mulkin ga na gidan Annabi Sulaimanu, ya zama shi kai ne. Duk abin da ya samu bai ishe ba.
Shaiɗan ya gwada mai kun yi shekaru Suleimanu ya mallake ku, to yanzu tun da bai duniya ba ku tahowa ku buge wanga jika ne wanda ko lahiya bai da. Don haka Ruhul Hindi ya taho da gayya, to jiragen ruwa an ka shigo da ƙasar Hindu. Haƙiƙa lokacin da ya dun faro, da mutum zai dubi gulbi sai ya shiga iyakar gani ne jirage na. Babu mai idon da ka ganin iyakar jirage saboda yawansu. Su takubba irin wanga takobi da ka ce ma saifun hindi, takobi hindi, wanda in aka ce ma faɗa jini na wuce, in an sara sai ya hurce sannan jini shi tartso saboda gaugawan saran da shi kai da kaihin da an gare shi. Da irin mashin ga ce ma rumu haɗi, irin wanga da adda tsini a tsinin allura, amma kuma ya tafi da buɗewa sai da hita ta huna faɗi, wanda duk wanda an ka zankara mashi to an gama da shi. Irin waɗannan makamai ɗin Ruhul Hindi ya kwaso tare da askara wanda yake duk wani mai lisai cikin ƙasar Bani Isra'ila, in ba gwamnatin Sulaimanu ba, bai san wata gwamnatin da adda askara ba irin Ruhul Hindi. Haƙiƙa Ruhul Hindi taho wadda ya taso Baitul Muqaddas, da za a ce kowane askari ne ya shigo ya kama mutum guda, to duk askarawan na Baitul Muqaddas suna ƙarewa, askaran Ruhul Hindi ba su ƙare ba. Don haka in ya taho, haƙiƙa kowane gida sai an koka. Kai ba kowane gida ba, kowane ɗaki sai an koka saboda bala'i ne daga yadda yiwu. Amma da yake shi wannan sarkin na lokacin mumini ne, musulmi ne, waliyan Allah ne, shi tare da Allah. Sai roƙi Allah, ya ce, "Allah ka gani, Allah ka ga abin da Ruhul Hindi ya yi, Allah ka ga ya taso min da buɗe shi mulkin ga mulkin. Allah ban da kowa, ban da kumci, ban da gata sai kai. Allah ban da madogara sai kai. Allah kai a kumcin mu. Allah wanga al'amari na Annabi Sulaiman ina iyakacin ƙoƙari na game da shi. Allah addinin gana ka an madogara ta. Allah ka isa min bisa ga Ruhul Hindi." La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi lokacin da Ruhul Hindi yayi yunƙuro da gayyate, sun ka jiɗo, sun ka shigo ƙasar Baitul Muqaddas, ga sunan kal jaradil muntashiri, ka ce fara ta wadda ta watsu saboda yawan su. Amma dalilin addu'ar wannan waliyan Allah din, mala'iku sun ka jiɗo, sun ka kore gayyar Ruhul Hindi, sun ka firgita su, sun ka ba su tsoro, sun ka yamuce su. Ruhul Hindi ba girma ba arziki, da takalmi guda kafa ta ya sheka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guda ne, askarawa ne na gudu, mala'iku sun ka hirgita su, kowane su bai iya sifanta abin da ya gani na ban tsoro din. Wai in ce kai me hirgita ka? A'a, bai san abin da zai iya faɗi ba, abin ya ƙarfin shi faɗi. Shi kuma wani can, shi ko bai iya faɗi, kowane baki ne rawa shi kai, haɓa ta yana rawa, leɓo ne yana makarkata, wanda ka san wa leɓon raƙumi allura, makarkata ɗin shi kai ya riga gigi ce. Sun ka faɗa cikin jiragen ruwa, sun ka sheƙa guda ne, suna ta gudu. Sai da sun ka zo tsakar ruwa, gabas ruwa, yamma ruwa, kudu ruwa, arewa ruwa, sai Allah ya hirgita su. Wanga jirgi shi kabri wanga gaggaga, wanga jirgi shi kabri wanga gaggaga. Duk wanda Allah jiragen sun ga sun ka kihe gaba ɗaya cikin ruwa. Babu mutum guda wanda ya hita. Ruhul Hindi ya mutu. Cikin hikimar Ubangiji da ƙarfi ne, sai Allah ya umarci ruwa su amaye duk abin da a cikinsu. Duk wani takobin da ya faɗa, wani mashi, wata kibiya, wata baka, wani kwari, wani adda, kai kowane irin makami an ka taho da shi, ruwa sun amayo shi. Kai duk da sulke na ga jikinsu, ruwa sun amayo shi. Kai duk da tuwahin jikinsu, ruwa sun amayo shi. Komi na in ba jikunkunansu ba, ruwa sun amayo shi. Duk ga suna an ka izo su gaɓa. Sai Bani Isra'ila sun ka ji wani sauti da sama, an ka ce, "Duk ku taho ku askaran Bani Isra'ila, ku kwashi wagga ni'ima ga ta nan an baku." Sun ka kwasa, sun ka kai, sun ka aji. To wanga abu da ya samu Ruhul Hindi, sai ƙasashen duniya masu son su kawo ma wannan sarkin hari, sai sun ka ji tsoro, sun ka ce, "Ashe har yanzu al'amarin na Sulaimanu na nan. Mu dai tsayawan mu lahiya lau, wallahi kwatta san mu wannan wuri shi cin bone." Don me? Duk masu ƙarhin da ka bi su abuka, babu wanda kai ƙarhin Ruhul Hindi. To sun ga wanda Allah ya muce shi, ya kaskasta shi, tozalta shi, ke mulki ne ya muce shi, ya nakasa shi, halakar da shi saboda ƙarfin waliyin Allah ga. Wato ƙarfin addu'a ta yi. To daga nan baya ga shi wannan sarki ɗin, shi kuma bayan ƙaura ta yi, An ka ba wani, to zamanin wani sai sarakuna suka ɗora zakkuwa suna kawo mai hari. Misa haka nan ɗin, bayan wucewa wannan sarkin salihi wanda ya hau, sai ya zama shi ko kuɗi shi kaso. Wato in yayi alƙawali bai cika sai an ba shi kuɗi, kuma rashuwa suka ci. Shaiɗan ya zo ya gwada musu duk duniya ta waye illa su, ya kawo musu nau'in wasanni iri-iri. Sarki sai shi hito wurin wasa maimakon a hito wurin wa'azi, a kire jama'a ga addini, sai zan in ya hito ‘'yan mata karawa suna kiɗin duwawu. Ana mai kirari da matsayin gana kaka ne, ai jikan Annabi Sulaimanu kake, jikan wani na, kakanka an ka wace magayyar ruhul hindi, kaza kaza, ubanka an ka wace magayyar ruhul hindi, ku kun kai kaza, kun kaji kaza kaza. Ana mai kirari shina jin daɗi. Sarakunan ga duk sun ka saki Allah, banda zina da liwaɗi da shan giya da caca da ƙarya da kashin kai da zalunci, babu abin da suka cikin duniya. To sai Allah ya izo musu sarkin Iraki na lokacin, ya abko musu, sun kai faɗa da shi. Amma duk da haka nan ɗin, saboda akwai sauran salihai ga garin na ƙasar ta Baitul Muqaddas, waɗanda sun raga ma Allah, sun ka taru sun ka roƙi Allah, Allah ya wace gayya waɗannan mutanen Iraki. Waɗanga su abko, waɗanga su abko, kai kullum akwai harin da aka kawo musu da wata ƙasa. Lokacin da su kuma salihan nan da ke haɗin awa Allah ɗa'a, waɗanda dalilin addu'a su an ka halakar da waɗanga azzalumai ɗin, su kuma sun ka mutu. Sai sarkin da an ka naɗa da bashi ko kan bautar gumki, shaiɗan ya zo ya gwada mai shi bauta ma gumki. Alhali ko su bani Isra'ila Allah suke bauta domin zuriya annabawa ne, amma sai ga sun koma bautar gumaka ɗin. To sai Allah ya hushi game da su, sai Allah ya izo musu dunkulen bala'i, mulmulen musiba, shine Bukhtu Nassar. Sai aka iza musu Bukhtu Nassar. To shi Bukhtu Nassar shi ya zama sanadin kallewar mulkin bani Isra'ila da ya musu azaba wadda yake ba a taɓa sanin wanda an kawo azaba irin ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kamin mu kai ga shi Bukhtu Nassar ɗin, don Allah ya ambace cikin Alƙur'ani mara nasiha, kuma ayoyin Alƙur'ani musamman suna nan za mu karanta muku waɗanda malamai sun fassara su sun ce shi aka nufi. Akwai jama'a na annabawa na bani Isra'ila waɗanda babu wanda ya san lokacinsu a keɓance, sai dai a ce zamaninsu tsakanin zamanin Annabi Suleimanu ne da zamanin Annabi Zakariya da Yahaya, ana an kai su. Daga cikinsu wato akwai Annabi Sha'aya ɗan Amsaya. Abinda Muhammadu ibn Ishaq ya ce lalle wannan gabanin Annabi Zakariya da Yahaya yake, kuma shi wannan Annabi Sha'aya yana cikin waɗanda suka wa mutane albishir da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na tahe, kuma yana cikin waɗanda suka yi albishir da cewa Isa na tahe. To shi wannan Annabi Sha'aya sai zan zamani ne an samu wani sarki musulmi mai imani wanda ke ce ma Sadiqatu, ga wata riwaya kuma suna ne Hazqiya. To shi wannan sarkin shi ma salihina, ya yi imani da wannan annabin Sha'aya. To amma mutanen ƙasar suna nan saɓon Allah ɗaya suka yi. Annabin ne musu wa'azi, sarkin ne musu wa'azi, amma ba su saurara ba. To sai Allah ya izo bala'i. Mi ab bala'i? Wani sarki na san keɗin ƙasaitaccen sarki wanda ke masan hariba, irin wanga da bai jan has. Wato shi Sanhariba ya taso magarin na Baitul Muqaddas, yayin nuhin zai rushe shi, ko ice adda inuwa sai ya dace shi. Saboda me? Mazan ƙasa sun saki Allah. Abinda Sanhariba ya taho da shi, tuta tuta wadda kowace tuta ta sarki ta cikin sarakunan duniya waɗanda ya gayyato da waɗanda a ƙarƙashin mulki ne, tuta 600,000, tuta ɗai, kowace tuta daga yadda a cikinta su Sanhariba ya kwaso ta son Baitul Muqaddas. To amma sai zama lokacin sarki salihina, kuma ga annabin Allah, kuma ga sarkin ga imani da annabin Allah. Sai shi sarkin ya faɗa ma Annabi Sha'aya, ya ce to ka roƙan mini Allah, ga gayyasan hari nan ba ni imata, ba ni da askarawa, ba ni da ƙarfi, ba ni da kowa sai Allah. Ina tare da kai annabin Allah, kuma ina tare da Allah. Annabin Allah ya roƙi Allah, Sai Allah ya ce to faɗa mai, ba ma batun ba shi nasara ga Sanhariba ba, faɗa mai ajali ne ya taho. Shi sarkin shi naɗa wani halifa ta yi don shi mutuwa zai yi. Da shi kuma sarkin a lokacin ya samu wani ciwo na ƙuraje sun hito mai ga jiki, ko ina ƙuraje na ga jiki ne. Sai sarkin ga ya faɗa cikin gida ya ɗora addu'a, ga addu'ar da ya karanta zan karanta muku. Ya ce, Allahumma rabbal arbabi wa ilahal alihati, ya rahim, ya man la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, اذكرني بعلمي وفعلي وحسن قضائي في بني إسرائيل، وذلك كله كان منك فأنت أعلم به من نفسي، سري وإعلاني لك. Da yayi wagga addu'a sai ga annabin ya taho ya ce Allah ya ce in faɗa maka ya amshi addu'arka kuma ya ƙara maka shekara 15 sai ka yi sannan ka mutu, kuma ya ce ka aiki bawa cikin bayanka shi ɗebo maka ɓore ganye ne a saɓa ka sha ka shafa maƙurji guda duk suna warkewa da ikon Allah. Kuma ya ce a faɗa ma ka kwantar da hankalinka, ya baka nasara akan sarki Sanhariba, ya ce kada ka sa sojanka ko guda shi bugi sarki Sanhariba, Allah zai bugun su da zati dai, Allah zai wannan yaƙin kallo ɗaya an naku komi ka kuce mai, kuma a faɗa maka duk za su mutu, amma banda mutum biyar, mutum biyar ɗin nan za ku kama su. Daga cikinsu akwai Bukhtu Nassar, a lokacin shi bai zama sarki ba, yana cikin askarawan Sanhariba, yana cikin manyan askarawan su kan su biyar bai mutuwa shi lokacin Sanhariba bai mutuwa, kaji biyu da wasu uku tare da su. To waɗannan biyar ka kama su, ka sa a sa musu mari maruruwa ɗarme, a sa su cikin keji wanda aka sa tsuntsu, a yi ƙaton keji a sa su, a rinka kai su kasuwa kasuwa ana gwada musu ga ƙarkon wanda ya ta sama addinin Allah da faɗa, a gwada ma jama'a ga wanda Allah ya wasan hari ba, sannan a kai su kurkuku. Bayan annabin ga ya faɗa mishi ga addu'a ɗin, shikenan bayan annabin ya faɗa mishi haka, Allah ya biya mishi buƙatar, to shikenan sai karanta ga addu'a gata: Allahumma anta allazi tu'til mulka man tasha wa tanzi'uhu mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, alimul ghaibi wash shahadati, anta al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, wa anta tarhamu wa tastajibu da'watal mudarrin. To da yake lokaci yayi hali ne, yanzu zan tsayawa na nan ga sai lokaci mai zuwa in yi muku bayani game da wannan addu'ar da ni karanta wadda ban fassara ta ba, kuma bayan da muka yi bisa kuskure Allah shi gafarta muna, bayanin mu na muwafaqa Allah shi ba mu lada, Allah shi ɗaukaki darajojin mu, shi lilwantar da arzukan mu, shi muna makharaji na alkhairi, shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirin tarihin magabata kenan kuka kasance da shi, wanda Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ya ɗauki nauyin kawo muku. Allah ya saka masa da alkhairi.